Wata babbar kotun tarayya a Abuja ta yanke wa Hamisu Bala, wanda aka fi sani da Wadume, ɗaurin shekaru 7 a gidan gyaran hali ba tare da zaɓin tara ba. Daga Taraba ga rahoton da wakilin Salisu Garba da ya aiko mana.
Mai shari'a Binta Nyako ce ta da ke babban kotun tarayyar Najeriya ta yankewa Hamisu Bala, wadda aka fi sani da Wadume, hukuncin shekara 7 a gidan gyara halinka. Biyo bayan da aka kwashe sama da shekaru 3 ana wannan shari'ar. Hamisu Bala ana tuhumarsa ne da manya-manyan laifuka guda 13. Ciki sun hada da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, lamarin da ya janyo aka kwashe sama da shekaru 3 ana sauraron shari'ar da ke babban kotun tarayya a Abuja ƙarƙashin mai shari'a Binta Nyako. Daga bisani kuwa kotun ta ɗaure Mustapha Bala akan laifuka guda biyu kacal. Mai shari'a dai ta ce laifuka guda 11 kuwa bata samu kwakwaran hujja da kuma shaida mai ƙarfi wadda za ta yi hukunci a kayi ba. Yasa ta yanke hukunci akan tuhume-tuhume da ta samu hujjoji a kansa. Kammala wannan hukuncin ke da wuya na yi nasarar tattaunawa da Hamisu Bala, wadda aka fi sani da Wade, wadda ya mana bayani kamar haka.
Gana a barandan kotu, kuma yau shine ranar da aka yi judgment akan case na. Ina gidan prison ma an yi ƙarya an ce na gudu a prison. Duka na ji wannan. Sa'an nan yau judgment, masu faɗan ƙarya da gaskiya kai na ba su iya zuwa kotu su zo su duba ƙarya da gaskiya ba. Kai dai ga kunan yan jarida kun gani, babu irin ƙaryan da ba faɗa ba. A ce ni a dan ta'adda ne, ni dan kidnapping ne, na yi kidnapping na karɓar miliyan 100 da wa na taɓa kama, wa taɓa zuwa kotu ya ce ga laifin da shi, ana taɓa aikata bishi mummunan abu wanda rana mai kamar yau babu wannan. To amma ni na bar ma Allah. Yau an yi judgment a kaina a matsayin an yanke min an da polisa suka samu na gudu, kuma dole ne gudu saboda ba san polisa ba ne. To amma ina gode ma Allah tunda da yau ya zama ni ba dan ta'adda ba ne da shirin da ake. Wannan shine abin da zan iya faɗa. Yau an ɗaure ni shekara 7, ina gode ma Allah. Eh, amma ba akan ni dan kidnapping ba, akan ni dan ta'adda ba. To na bar mutum da Allah, duk wanda ya ce ni dan ta'adda.
To ko menene ma masana hangan shari'a za su ce akan wannan batu? Duba da cewa Hamisu Bala Wadume an tuhume shi ne da laifuffuka guda 13, daga bisani kuwa aka yanke masa hukunci akan guda biyu kacal, lamarin da ya janyo zai shafe shekaru 7 a gidan gyara halinka. Barista Idris Abdullahi Jalo lauya ne mai zaman kansa a jihar Taraba, wanda ya ce dama lalle haka na iya faruwa, akan iya tuhuman mutum da laifukan da suka haura hakan, daga bisani kuwa amma wanke shi gaba ɗaya saboda rashin samun kwakwarar hujja.
Tuhuma daban yake da tabbatar da tuhuma. Duk yadda ake tuhumar mutum da laifi, na ɗaya a tsarin mulki ya tabbatar da cewa tamkar bai yi wannan laifin ba sai idan an kawo shaida bisa tsarin kotu an tabbatar kafa ɗauke shi mai laifi. So za a iya kawo tuhuma misali daban-daban akan mutum 10, 11, 20, 50, amma sai ka zo ka tarar wato saboda rashin shaida wataƙila kaga duk an sallame shi a kai. To ba abin mamaki ba ne kamar yadda ya faru da wannan shari'ar da aka yi, an tuhume shi da daban laifuka daban-daban, amma daga ƙarshe aka same shi da laifi guda biyu.
Mai shari'a Binta Nyako ta yanke wannan hukunci ne a ranar 22 ga watan Yulin da ya gabata. Lado Salisu Muhammad Garba, Muryar Amurka, daga Jalingo a Najeriya.